Me ya sunanka?
Ya juya baya, ya bar gaban podium ɗinka.
Me ya sunanka? Buɗe bakinka da ƙarfi.
Umaru Buba.
Umaru Buba.
Kaji?
To, kai shekara ka nawa? 21. To, gashi 'yan sanda sun kama ka, kuma kama ka da aka yi, an kama ka da zargin kidnapping da sata shanu, kidnapping da sata shanu da kuma kai hare-hare. Me a gaskiya wannan zargi?
To, gaskiya wannan zargi da aka yi gaskiya ne, amma na yi kidnapping so uku.
So nawa ka yi kidnapping?
So uku tsakanina da Allah.
To, a ina da ina ka yi kidnapping? Karo na farko ina ka yi?
Na farkon waje abin ga Salka.
Eh?
Wajen Salka.
A ina ne Salka?
Nan ɓangaren Salka.
Eh?
Ɓangaren Salka.
To.
Naske.
To, mutum nawa ka sata a can?
Mutum guda.
A'a, ina kuka kai shi?
Mun ka kai shi na wajen dajin Bage.
Dajin Bagega na Anka kenan?
Eh.
To, kwanan shi nawa?
Kwanan shi guda biyu.
Kwanan shi biyu? To, nawa an ka karɓa? Nawa kun ka karɓa?
Miliyan 3.
Miliyan 3?
Eh.
To, da kuka karɓi miliyan 3, kai nawa an ka baka?
200,000.
200,000 a ciki? To, na biyu fa?
Ɗaki Takwas.
Ɗaki Takwas?
Eh.
Na yankin Gumi kenan?
Eh.
Su mutane nawa kuka ɗauka?
Guda.
Nan ma guda?
Nan ma guda ya.
To, shi kuma nawa, ina kuka kai shi?
Dajin Gumi.
Dajin Gumi?
Eh.
To, shi nawa kuka karɓa?
Miliyan 5.
Miliyan 5. To, a cikin miliyan 5 nawa an ka baka? 500,000 an ka baka? To, sai na uku fa?
Na uku yankin Shinkafi.
Yankin Shinkafi? To, nan kuma mutane nawa kun ka sata?
Nan ma wallahi guda ne an kai.
Guda?
Eh.
To, shi kuma ina kun ka kai shi?
An ka kawo shi nan dajin Manawa.
Manawa. To, nawa an ka karɓa?
Miliyan 6.
Miliyan 6. To, nawa an ka baka?
An ka bani miliyan 1, ni ba wanda ni ɗauko haya bindiga, ni ba shi 500, ni ɗauki 500.
To, ainihi suwaye ne, suwaye masu gidanka a cikin wannan harkar?
To, malam mai gidan Turji.
Malam mai gidan Turji?
Eh.
Shi ma malam ɗin wanda an mai gidanka, shi ma mai gidan Turji ne?
Eh, shi a ogan Turji da, amma shi bai so ya hito a ce yana da kuɗi, sai ya ba Turji girma.
Eh, ok. Shi malam ɗin, shi mai gidan Turji ne shi ma?
Eh.
To, shi ma mai gidanka ne? Eh? To, idan za ku je wurin kai hari a ƙauyuka, ku nawa kike zuwa? Kuna zuwa kamar ku nawa?
To, wata rana ni na ce ma ban taɓa a tahi ɗai kashin mutane ba. Kidnapping na san ayyo da ni so uku da korar shanu.
To, kamar da ina da ina kuka kori shanu?
Shanu, mun zo wajen Makwa.
Ta Naija?
Eh.
To, da ina kuma?
Wajen Ɗaki Takwas mun yi shiga uku.
To, da ina kuma?
Na yamma ga Anka mun yi shiga guda.
To, da ina kuma?
Na wajen Mafara mun yi shiga guda.
Da ina kuma?
Yamma ga Shinkafi mun yi shiga guda.
Da ina kuma?
Guda bakwai ne ba.
Oh, yanzu to, wani irin bindigogi kuke amfani da su?
To, ni dai AK gare.
AK gare ka? AK-47?
To, wallahi.
A'a, AK-47 gare ka?
Eh.
Da ita kake aiki?
Eh.
To, yanzu ina take?
Tana can ga mai ita.
To, yanzu ita wagga wace iri ce?
Wagga?
Eh.
AK.
AK ce ko? Irin ta ce taka?
A'a, ba irin.
A to, ka ce AK gare ka. Kuma wagga kuma ka ce AK ce. Irin ta ce gare ka kenan ko?
Eh, AK.
Irin ta ce gare ka? To.
No, haya, ina suke samu hayan bindiga? Ya ce na kawo haya.
A'a, ya ce malam ai. Baka ji ya ce malam ba. Ya sunanka?
Sunana Abubakar.
Abubakar, a ina kake? Shekara ka nawa?
25.
25.
Eh?
Eh.
To gashi 'yan sanda sun kama ka, an ce kai kuma zargin da aka kama ka shine satan mutane da kai hare-hare da tare hanyoyi. Kuma bayanan da ka yi mana, ka yi ma kwamishinan 'yan sanda, shine muke son ka yi ma 'yan jarida su ji.
Inda muke kai hari, mun kai harin mu na farko nan a Zamfara ne.
Wata Zamfara a ina?
A 'Yan Doto.
A 'Yan Doto?
Eh.
To mutane kun ka sata?
Eh, mutum mun ka ɗauka.
Mutane nawa?
Mutum guda mun ka ɗauka.
A ina kun ka kai shi?
Cikin daji.
To kwanan shi nawa?
Kwanan shi 5.
Nawa kun ka karɓa?
Miliyan 4.
Nawa an ka baka?
150,000.
To bayan shi sai ina?
Sai kuma muka sake dawowa nan saman hanya, saman hanya nan ma muka ɗauki wani, nan ma an ka ansa kwanan shi 4, an ka anshi miliyan 4, an ka bani 100,000. San inda an ka ɗauko shi, shi kiran mu an kai.
Ok, to shi wanda kuka ɗauka kan hanya, miliyan nawa an ka baka?
Shi wanda mun ka ɗauka kan hanya.
Miliyan nawa an ka biya?
Miliyan 4 an ka biya.
To nawa an ka baka shi kuma?
An ka bani 100,000.
To shi inda bayan Zamfara, ai an ce kuna yi haka Katsina ko?
Eh.
To Katsina ina kun ka yi?
A Katsina, duk garuruwan can Katsina gaskiya ban san su.
Ban da mic.
To su kuma mutane nawa kun ka sata?
Su can Katsina wuri biyar ne mun kai, duk wuri biyar ne duka kuma mutum guda guda ne, cikin gida ne ake isko shi.
To ya ake yi kuna ganewa, kuna zuwa kuna ɗaukowa?
Ai akwai masu gwadawa ne.
Akwai masu?
Masu gwadawa.
Kamar ya masu gwadawa?
'Yan target.
Ok, masu baku information, informant kenan?
Eh.
Su suke cewa a zo ga wani a ɗauke shi?
Eh.
To in kuka ɗauke shi kuka samu kuɗi, su ma kuna biyan su?
Eh, ana biyan shi.
To can Katsina sau biyar kun kai?
Eh.
Kuma dukkanin su an baku kuɗaɗe ko?
Eh.
Eh?
Eh.
To maganar sata shanu fa?
Sata shanu a Neja kawai na san na taɓa sata shanu, sai a nan dajin nan, cikin dajin nan.
Ok, ka yi sata shanu a Naija ko?
Eh.
Kuma ka yi a nan cikin Zamfara?
Eh.
To me ya faru a shekaran jiya? An ce kun tare hanya, ka ce kun tare hanya shekaran jiya, hanya 'Yan Doto, daidai wajen 'Yan Doto.
Eh, nan an tare hanya, mun tare hanya ne, mun ɗauki mutum manya guda biyu da ƙananan yara guda huɗu.
Ok, manya guda biyu, ƙananan yara guda huɗu.
Eh.
To mata hawa, manyan mata hawa?
Manyan mata su dai ban sani ba, ni dai waɗanda muka ɗauka dai yaran ne.
Ok.
Eh.
To, so saboda haka shekaran jiya rana Atanin kenan?
Eh.
Eh?
Eh.
Misalin
ranar da an ka kamo ni, sahiyar da daren da an ka, kama mun je yau da sahiyar da ta waye an ka Eh.
Ok, 1 ga wata kenan. Tunda an kama ka 2 ga wata.
Eh.
To da ƙarfe nawa kun kai wannan aikin?
Ƙarfe 7 na maraice.
Ƙarfe 7 na maraice.
Eh.
Kun dai ji a bakin su cewa ba su da wani aiki sai satan mutane, kuma sun kai yanayin da har barin jihar Zamfara, wai ba jihar Zamfara kawai suke, suna yi a makwabtan jihohi. Kuma kamar yadda kuka ji waɗannan informant ɗin da ke ba da bayanai, kun dai ji ya tabbatar da cewa information ake ba su, suna satan mutane, suna garkuwa da su, kuma in aka biya kuɗin fansa su ma informant ɗin suna biyan su. So kamar yadda na faɗa, mun kira wannan ganawa da 'yan jarida ne domin mu nuna muku ayyukan da ita rundunar 'yan sanda ta yi. Na farko dai akwai daƙile harin ta'addanci da aka so a yi a hanyar Ɗan Sadau da Magami, wanda 'yan sandanmu da suka samu wannan bayanai suka hanzarta suka je wurin, suka ainihi tunkari waɗannan miyagun mutane, kuma suka daƙile ƙoƙarinsu na tare hanya da kuma su saci mutane. Kuma Allah ya taimaka, suka yi neutralizing ɗin ɗaya daga cikin waɗannan miyagun mutane. Kuma aka samu bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da harsashe guda 104 da kuma bunch of charms da kuma cutlasses, duk dai ga su nan kuna gani. Bayan shi akwai 'yan ta'adda waɗanda suke garkuwa da mutane, su ma an kama su, su kusan guda shidda, kuma duk ga su nan tare da mu da su. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa babu aikin da suke sai satan mutane, kuma sun tabbatar da cewa sun yi satan mutane da dama inda aka biya kuɗi a miliyoyin naira a su 'yan uwansu kamin sun saki waɗannan mutane. Kuma sun ce suna amfani da bindigogi ƙirar AK-47 da sauran waɗansu bindigogi wajen gudanar da waɗannan miyagun Ayyuka. Saboda haka ina son in yi amfani da wannan dama in ce rundunar 'yan sanda, akan wani bayanai na sirri da ta samu, ta samu gano wani buhu wanda aka jefa kan hanya, wanda buhun nan an haɗe shi da gyaɗa, an haɗe shi da harsasai, an haɗe shi da kayayyaki. Kun gani, ga yanan, za ku ga kamar gyaɗa ce, amma an yi amfani da gyaɗan ne domin a sa ammunition a ciki. So na san waɗannan miyagun mutane sun samu bayanan cewa rundunar 'yan sanda suna da wannan bayanan, so shi yasa ba su yadda suka zo da ainihi wannan buhun inda suke son su zo da shi ba, suka ɗauke shi suka yi jifa da shi, suka sake juyawa suka koma. So lokacin da jami'anmu suka zo wajen intercepting ɗin waɗannan miyagun mutanen, ba su gansu ba, sai dai wannan buhun da aka yi jifa da shi, shi aka gano. So kun gani, ga ammunition nan, sannan ga gyaɗa nan, sannan an sa ragga, sutura su kuma an sa a cikin wannan buhun an kulle. Duk wanda ya gani ba zai yi wani tunani ba, zai yi tunanin cewa ai gyaɗa ce. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a cewa in aka ga jami'an tsaro suna abin da ake cewa stop and search, to mutane su yi haƙuri. Domin na san da cewa waɗansu da zaran suna cikin mota suna sauri, da zaran an tsaye da su za a yi stop and search, sai su fara zage-zage: "Kai, look at waɗannan 'yan sanda, jibi waɗannan sojoji." So ba wani abu yasa ake wannan abu ba, sai dan saboda su hanyar da waɗannan miyagun mutane suka fito da ita wajen gudanar da waɗannan miyagun ayyukan nasu. Shi yasa rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su ma suna da waɗannan sirrukan nasu, su ma suka ɗauki matakai na ganin cewa duk motar da ta zo sai an tsaye da ita, an bincika ta, a tabbatar da lafiyarta kamin a bari su tafi. Saboda haka duk wanda ya ga wannan abun zai yi mamaki. Saboda haka 'yan uwana 'yan jarida, ku faɗakar ma mutane da su ƙara yin haƙuri ga in suka zo a wurin da ainihin jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu, su yi haƙuri sosai, su tsaya domin a gudanar da wannan aiki yadda ya kamata. Ba wani abu yasa ake yin wannan ba, sai dai don a kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Da fatar Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Saboda haka rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CP Kolo Yusuf da sauran jami'an tsaro suna buƙatar addu'a na al'umma, su ci gaba da gudanar da addu'a, Allah ya dinga ba mu nasara akan waɗannan miyagun mutane da suke gudanar da waɗannan miyagun ayyukansu na cutatar da al'umma a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.